Hukumar yaƙi da rashawa da ƙorafin jama'a ta jihar Kano, PCACC, wato Public Complaint and Anti-Corruption Commission, tana shirin karya farashin kayan abinci a jihar. Shugaban hukumar, Mahmud Balarabe, ne ya sanar da hakan a ranar Alhamis yayin tattaunawa da manema labarai. A cewarsa, hukumar ta damu da yadda farashin kayan abinci a wurin 'yan kasuwa suke tashi, talakawa suna wahala. Balarabe ya ce hukumar ba za ta tsaya tana kallon mugayen 'yan kasuwa suna ɗorawa jama'a wahala ba duk da tsananin rayuwar da ƙasar nan take ciki. Daily Trust ita ce ta ruwaito wannan labari. Yanzu muna aiki akan ƙorafin jama'a ne da kuma yaƙi da rashawa. Muna aikin tare da Majalisar Jihar Kano don ganin mun sanya doka kuma mun tursasa 'yan kasuwa sun karya farashin kayan abinci. Cikin dokokin akwai ci gaba da bincike akan ƙarin farashin kayan abinci da 'yan kasuwa suke yi a faɗin jihar. Ganin halin tsananin rayuwar da jama'a suke ciki, sai muka ga ya kamata a ce mun sanya 'yan kasuwa sun daidaita farashin kayan abinci, a cewarsa. Dole doka ta tankwasa duk wanda ya yi ƙoƙarin bijirewa. Gwamnatin tarayya ta ba da umarni ga hukumar kula da sadarwar wayar tarho ta ƙasa NCC da ta kulle dukkanin hanyoyin sadarwar kamfanonin waya a jihar Zamfara na tsawon kwanaki 14 daga 3 ga watan Satumba zuwa 17 ga watan. Dukkan layukan waya za a kulle su a faɗin jiha na tsawon wannan lokaci domin ba da dama ga jami'an tsaro su aiwatar da wasu ayyuka na musamman a jihar cikin sati 2. Gwamnatin tarayya ta amince da ɗaukar jami'an 'yan sanda 10,000 a kowace shekara domin ƙara yawan jami'ai da kuma ingantuwar tsaro a faɗin ƙasar. Uthman Alƙali ya ce daga yanzu duk wani jami'i da rundunar ta ɗauka za a mayar da shi ƙaramar hukumar da ya fito bayan an ba shi horo. Ya ce a bana sabbin jami'an 'yan sanda 20,000 za a ɗauka sakamakon rashin samun damar ɗaukar 10,000 shekarar bara ta 2020.